Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Hukumar EFCC ta karɓi matashin nan da aka kama da katunan cire kuɗi na ATM sama da guda 5,000. Har ma hukumar ta ce mutane su yi hattara, domin fa Bahaushe ya ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Wani mutum ya bayyana sadaukar da ƙodarsa guda ɗaya, sai dai mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun bayyana cewar ba da baki ake bayar da ƙoda ba, sai an bi wasu matakai, ciki har da auna mizanin ƙwaƙwalwar wanda ke son sadaukar da ƙodar. Za mu kawo muku ci gaban labarin iyayen yaran nan da aka sace wa 'ya'ya, kuma suke zargin gwamnati ta tsaya lele gaji wajen ɗaukar matakin dawo da yaran. Kotun shari'ar Musulunci a Madobi ta yi hukunci ga matashin nan da ya soka wa abokin sauka bayan rikici akan sandar rake. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Wani attajiri ya sayi silin gashin Abraham Lincoln, tsohon shugaban Amurka, akan kuɗi sama da naira miliyan 30. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau ma za mu fara shirin ne da batun iyayen yaran nan da aka yi ta kwasar 'ya'yansa ana kaiwa yankin kudu maso gabashin Najeriya. Kuma idan an je can akan bautar da yaran ne bayan an sauya musu suna an kuma sauya musu addini. Waɗannan iyaye sun bayyana cewar yau shekara guda kenan da tashin ballin wani magidanci mai suna Paul, wanda shine aka samu ya saci wani yaro mai suna Haruna, ya sa shi a Daidaita Sahu yana shirin kai shi tashar manyan motoci da ke Sabon Gari. Daga bisani ne aka gano cewar Paul da matarsa ne suke haɗin baki suna satar yaran suna kai su jihar Anambra, inda a can ne wata mata mai suna Ebere take sayar da su ga masu buƙatar yaran. Daga bisani 'yan sanda sun kama wasu mutane takwas waɗanda suke haɗa baki da Paul ana aikata wannan mummunar ɗabi'a. Dama tun kafin a zo wannan gabar, iyayen yaran musamman ma a yankunan Kawo Hotoro sun yi ta kokawa bisa yadda ake yawan sace musu yara. Kuma a dalilin tashin ballin Paul, 'yan sanda daga nan Kano sun yi tattaki har zuwa yankin na kudancin Najeriya, inda suka dawo da yara tara da aka sata. Tun daga wancan lokaci ne aka kafa kwamiti domin dawo da yaran waɗanda suka rage 108 da kuma ɗaukar matakan daƙile faruwar wannan a nan gaba. Cikin shawarwarin da kwamitin da aka kafa ya bayar ƙarƙashin jagorancin Justice Wada Umar Rana mai ritaya, sun bayar da shawarar tashin motocin safa da ke Sabon Gari, inda aka mayar da su tashar Unguwa Uku. Daga bisani dai an bar wa kwamitin damar aiwatar da shawarwarin da ya bayar guda 46, sai dai kuma inda gizon ke sakar shine iyayen yara 108 da ba a gani ba na ganin cewar gwamnati ta tsaya yin lele gaji wajen sakarwa kwamitin kayan aiki da suka dace domin tafiya dawo da sauran yaran daga yankin kudancin ƙasar nan. Har ma mai magana da yawun ƙungiyar iyayen yaran, Malam Salu Ismail, ke cewar dan kawai an gansu talakawa shi yasa ake samun wannan matsala ta samun tsaiko wajen ɗaukar matakan dawo musu da yaransu.
Ba mu da wani wanda muke da shi a duniya nan daga Allah subhanahu wataala sai gwamnati. Gwamnati kuma kamar mu a fahimtar mu bata shirya dawo da 'ya'yanmu ba. Domin yau da a ce a cikin 'ya'yan da aka ɗauka akwai ɗan gidan gwamna, akwai ɗan gidan sarki, akwai ɗan gidan kwamishina, wallahi tallahi da ba a sake ɗaukan yaro ko ɗaya a Kano ba.
Kamar yadda aka sani dai, da yawan matan da aka sace 'ya'yansu kullum kuka suke sakamakon halin kunci da suke ciki a dalilin wannan sata ta yaransu da aka zo aka yi musu, kuma suka ce suna ji suna gani gashi abin yana nema ya zame musu kawalwalniya.
Guda biyu aka yi mini. Yau shekara 5 kenan, har yanzu ba amo ba labari.
Dan Allah gwaggo ki sa mana hannu a cikin wannan lamarin. Duk abin da za mu ce maza ba za su gane ba, amma ke gwaggo kin sani. Dan Allah dan Annabi gwaggo ki shiga cikin lamarin mu, dan Allah dan Annabi.
To akan wannan batu mun tuntuɓi kwamishinan shari'a na jihar Kano, sai dai har zuwa wannan lokaci bai samu damar yi mana magana ba, tunda tun can baya ya ce mana yana taro ne, kuma da zarar ya kammala za mu ji shi. Kuma mu ma za mu sake jingine wannan magana a nan har sai lokacin da mai girma kwamishina ya samu sa'idar yin magana da mu domin jin matsayin gwamnati akan koken da waɗannan iyaye ke yi. A nan kuma hukumar EFCC ta ja hankalin mutane da su kiyayi shiga kasuwancin da ke da shubaha. Shugaban hukumar mai lura da shiyar Kano, Malam Sunusi Aliyu Muhammad ne ya bayar da wannan shawara lokacin da yake karɓar wani ɗan kasuwa daga hannun hukumar kwastan shiyar Kano da Jigawa, wanda ta kama yana yunkurin hawa jirgin sama zuwa birnin Dubai ɗauke da katunan cirar kuɗi na ATM sama da guda 5,000.
Sanusi Muhammad ya ce wannan laifi ne babba na yi wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa. Don haka ya ce sun karɓi wannan ɗan kasuwa kuma za su gurfanar da shi a gaban kuliya.
Idan aka ga mutum haka kawai da ATM 5,000 har da motsi shi kaɗai, kaga akwai alamar tambaya. Doka ta ba mu damar in ana zargin akwai laifi a bincika. Lokacin da aka bincika an samu akwai laifi, mu kai kotu. Kotu ta tabbatar wa mutum laifi ko kuma ta wanke shi. Abinda kotu ta yi shine ƙarshen magana.
Shi ma da yake jawabi, shugaban hukumar hana fasakori ta ƙasashiyar Kano da Jigawa, Malam Ahmad Nasir, ya ce sun cafke wannan ɗan kasuwa ne ya ɓoye katunan na ATM a cikin wani wake da ke jakar Ghana Must Go, yana yunkurin tafiya birnin Dubai domin kwasar dala.
Wani fasinja zai tai Dubai on Ethiopian Airlines Malam Aminu Kano International Airport da ATM card numbering 5342.
Yanzu haka dai EFCC ta karɓi wannan ɗan kasuwa wanda yake da takardar shaidar zama a birnin na Dubai, ta kuma tafi da shi ofishinta domin ɗaukar matakin da ya dace. Ita kuwa gwamnatin jihar Kaduna ta tabbatar da naɗin ambasada Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau na 11. Kafin naɗa shi shine magajin garin Zazzau, kuma ya fito daga zuri'ar Mallawa da ke cikin zuri'a uku da ke mulkin masarautar Zazzau. Masana tarihi dai na cewar sama da shekara 100 kenan rabon da zuri'ar Mallawa su samu damar yin sarautar Zazzau. Malam Jafar Ibrahim shine kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautan gargajiya na jihar Kaduna, shine kuma ya yi bayanin tabbatar da ambasada Nuhu Bamalli a matsayin sabon sarkin Zazzau.
Mai girma gwamna ya naɗa ambasado Ahmad Nuhu Bamalli ya zama sabon sarki na wannan masarauta namu mai albarka. Shi ambasado Ahmed Nuhu Bamalli shine magajin garin Zazzau, kuma shine yanzu ya zama sarki na 19 na wannan masarauta mai mahimmanci.
Yanzu haka dai kamar yadda kuke sauraro, mai martaba sabon sarkin na Zazzau har ya kai ziyara ga mai babban ga har ya kai ziyara ga mahaifiyarsa, wacce a iya cewa ita ce mai babban ɗaki a yanzu a Zazzau. Tuni dai manyan hakiman fadar masarautar ta Zazzau suka fara yi wa sabon sarkin mubaya'a, wacce ke nuna cewar kowa ya bi, to Allah ya raka. Shi kuwa wani matashi da ke yankin Kafin Hausa a jihar Jigawa ya ce ya sadaukar da ƙodarsa guda ga duk mai buƙata fi sabilillahi. Wannan mutum mai suna Abdullahi Idris Kafin Hausa ya ce bisa raɗin kansa yake sha'awar bayar da wannan ƙoda bayan da ya ce ya san akwai masu buƙata. Ya kuma ce a shirye yake ya kwanta a bankare shi a cire wannan ƙoda tasa.
Zan yi taimako ga wanda Allah ya sa yana buƙata na koda. Fi sabilillahi zan bayar. Na ba da jini ya kai sau 5, amma ba a taɓa gwada na an ce min ina da wata illa ba.
A ƙwaƙwalwa fa?
Ba da ita, wallahi kalau nake.
To amma mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun ce bayar da sadakar koda ba daidai yake da bayar da sadakar gyaɗa ko rogo ba. Nana Diko Abubakar ita ce babbar jami'a da ke lura da ɗakin kula da masu koda na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta yi mana ƙarin haske akan matakan da ake bi kafin a kai ga bankare mutum a cire masa koda, duk da cewar yana shirin bayarwa fi sabilillahi.
Duk wanda yake da niyyar ya ba da koda sai ka je kotu. Amma yaro ne kai, kana da mahaifinka da iyayenka, sai ku tafi kotu, ku je ku yi rantsuwa a can ku kawo. In kun kawo sai mu haɗa ku da legal department ɗinmu, masu shari'a kenan na Aminu Kano, su za su karɓa.
To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma sabuwar dama ta samu ga masu sha'awar aiki da albashi mai tsoka ga waɗanda suka ƙware da magana da gangariyar Turanci, kuma za su iya koyar da shi a gaban manyan ɗalibai a sati 2 kacal. Wannan damar ta maza da mata ce, Hausawa har ma da sauran ƙabilu. Amma akwai sharaɗa da suka haɗa da shekarun mutum kada su gaza 20 kuma kada su haura shekara 40. Ma'ana ya kasance ba yaro ne ɗan tsili ba kuma ba tsoho ne da shekarunsa suka ja ba. Haka kuma ana so mai buƙatar wannan aiki ya tabbata yana zaune ne a cikin ƙwaryar Kano, yana kuma da rubutaccen shaidar halayya mai kyau daga mai unguwarsu ko DPO na yankinsu. Ma'ana ba wanda aka taɓa samu da laifin shaye-shaye ko kuma yin sibaran na bayya ba. Haka kuma duk mai sha'awar wannan aiki zai kawo takardar da ke kunshe da ayyukansa da karatunsa, ma'ana CV, tare da application letter, wato takardar neman buƙata kenan, da kuma referees, ma'ana mutane biyu da za su tsaya masa, da kuma adireshin su da lambar wayarsu, zuwa ga ofis mai lamba 12 Royal Plaza a Zoo Road, kan titin masallacin Murtala daura da caji ofis ɗin Hoki da ke nan Kano. Kuma ana buƙatar mai buƙatar wannan aiki kada ya wuce nan da kwana 5 bai aika wannan saƙo da aka buƙata ba. Kuma ana iya neman ƙarin bayani akan lambar waya 08029980556. Sanarwa daga Badar Isyaku Babura. Yanzu kuwa sai batun matar nan Hauwa Habib, wacce ake zargin ta hallaka 'ya'yanta biyu tare da raunata wata 'yar uwarta da ke hannunta. Yanzu haka dai bayanai na nuna cewar 'yan sanda na ci gaba da farautar wasu mutane da ake zargi sun taka rawa wajen tunzura Hauwa'u ta aikata wannan laifi. Haka kuma tuni 'yan sandan suka miƙa ta hannun likitocin ƙwaƙwalwa domin binciko yanayin da kwakwalwarta take ciki. Wata majiya ma ta bayyana cewar akwai zargi mai ƙarfi kan tasirin bokaye wajen rikita tunanin Hauwa'u. Kuma a cikin kalaman Aisha wacce ta tsallake rijiya da baya, ta bayyana wa 'yan sanda cewa akwai waɗanda suka baiwa Hauwa'u wani ruwan magani da take haɗawa da ruwa tana sa musu a kunne, kamar yadda Aishan ta bayyana wa 'yan sanda tun a baya.
Magani a cikin wata ƴar kwalbar Lacasera, ta zuba ta ajiye ta, sai ta dinga ba mu da ruwan fiye wata, sai ta zuba a cikin wani ganye da wani ruwa, sai da wani magani tana sawa a kunne, tana sa mana a kunne, ta sa mana a hanci, ta rufe mana idonmu.
Zaka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bada umarnin a tsananta bincike domin gano tushen wannan matsala. CP Habu Sani ya yi umarni a gayyato duk wanda ake zargin yana da hannu a wannan yanayi domin kaiwa ga tushen wannan al'amari mai ban takaici. DSP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da cewa suna aiki ba dare ba rana domin kaiwa ga nasara, kuma ya ce ga alama kwalliyarsu fa za ta biya kuɗin sabulu.
Ya zuwa wannan lokaci ana nan ana tattara bayanai wanda za a gudanar da bincike na kwakwaf nan ganin cewa an gano dalilin da ya sa wannan mata ta aikata wannan aika-aika. Da zarar mun kammala wannan bincike da shaidu, ko shakka babu idan muka same ta da laifi za mu gurfanar da ita a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.
Wata majiya ta bayyana cewar akwai wani boka da ake zargin yana da hannu wajen rikita Hauwa'u, amma a lokacin da 'yan sanda suka je neman sa sun iske ya riga ya arci. Yanzu kuwa sai tallafin gidauniyar Buwa, wato gidauniyar Abdulsamad Isyaku Rabiu, wacce ke ɗaukar gabaran kai taimako gida-gida yankunan karkara da birane. Inda a wannan lokacin tallafin ya tafi zuwa ga ƙungiyoyin marayu, inda aka kai kayan tallafawa marayu ga ƙungiyar tallafa mabukata da marayu da ke Sharaɗa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana cikin tawagar miƙa wannan tallafi, ga rahoton da ya haɗa mana.
Iyayen marayu da mabukata da suka taru a makarantar firamare da ke Salanta wadda ke yankin Sharaɗa, kuma suka amfana da wannan tallafin kayan abinci, har masu daga ciki suka yi godiya da sa albarka.
Adama Audu, gashi an bani tallafi, na gode, Allah saka da alheri, Allah iraya mai zuri'a, Allah Ubangiji ya ji kansa da gafara, Allah sa aljanna ce makomarsa.
Sunana Khadija Umar Dan Baba, ina da marayu guda biyu. Ga tallafi daga Buwa an bamu, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Adam Umar Abu Salim shine shugaban ƙungiyar tabbatar da adalci da tallafawa marayu reshen jihar Kano, kuma shine ya jagoranci baiwa marayun kayan abinci, ya kuma yaba gidauniyar Tabuwa.
Alhamdulillah, ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. A cikin gidajen marayu mu 350 gashi mun ɗebo wasu za su ci more wannan gajiya, kuma insha Allah nan gaba muna sa ran za mu kuma samu irin wannan tallafi mu ƙara ɗebo wasu su ma su ci moriya. Ba abin da zamu ce da wannan kamfani, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, Buwa Foundation, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su ya sa su ci gaba sama da yadda suke kai a yanzu.
Ita kuwa ƙungiyar nan ta 'yan tebura da ke kantin Kwari ƙarƙashin jagorancin shugabanta Aminu Kawu ta yi kira ga mambobinta da su yi watsi da wata sanarwa da suka ji mai salon kawo tashin hankali a wannan kasuwa. Ita dai ƙungiyar ta 'yan tebura ta ce bata shirya yin zaɓe a wannan lokaci ba, sannan ta ce tana kira ga 'yan tebura su ci gaba da bawa shugaban hukumar gudanarwa na wannan kasuwa Alhaji Abba Muhammad Bello da kwamishinan kasuwanci haɗin kai don samar da ingantaccen kasuwanci a wannan kasuwa. Sannan suka ce suna yin godiya ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa samar da 'yan tebura mall tare da danƙa shi a hannun wannan ƙungiya. A ƙarshe suka yi kira ga dukkanin 'yan tebura da ke kantin Kwari da su guji bawa waɗansu ɓata gari kuɗi da nufin za su samar musu da tebura. Idan ma sun bawa wani kuɗi to fa su garzaya domin neman haƙƙinsu. Sanarwa daga Aminu D. Ahmad Hotoro, sakataren wannan ƙungiya. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Madobi, inda ta yanke wa matashin nan Alasar Rabiu da ake tuhuma da laifin caka wuƙa ga wani mai suna Awal Malam Gagarawa wuƙa sakamakon rikici kan sandar rake. Wanda ake tuhuma Alasar Rabiu, kotun ta ce ta same shi da laifin cakawa Awal wuƙa, wanda hakan ya yi sanadiyar aka yi masa ɗinki a gadon baya. Don haka kotun ta yi masa hukuncin ɗaurin watanni 7 ko kuma ya zaɓi tara ta ₦10,000 ya cake cas ya bayar.
Tare kuma da cewar sai ya biya ranko na wanda ya raunata kuɗaɗen da aka kashe masa a asibiti naira 36,500 na hoton ciwon tare da sauran kunji-kunji na magunguna da kuma kai kawo da aka yi a asibiti. Alƙalin kotun Dr. Bello Musa Khalid ɗan autan alƙalai ya bayyana cewa wannan hukunci zai zama izina ga waɗanda suke yin sara suka, musamman ma waɗanda ɗan ƙanƙanin abu zai sa su ɗauki makami. Gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Can kuwa daga jihar Oyo, wani mutum ne ya ƙaran matarsa gaban alƙali ya ce a dubi girman Allah a raba aurensa da wannan mata tasa. Dalili ko ya ce duk sanda ɗan ƙanƙanin abu ya haɗa su sai ta fidda hannu ta sharara masa mari. Wakilin Ma'awal Hassan Muhammad yana da ci gaban labarin.
Mutumin mai suna Olomayo Afolabi, wanda yake bakanikin motoci ne, ya garzaya kotu ne da ke yankin Ile Tuntuna a garin na Ibadan, inda ya roƙi kotun da ta daure ta raba auren shi da matarsa da suka shekaru 17 tare a bisa dalilan rashin mutunta shi da kuma yi masa barazanar rayuwarsa banda yawan mari da yake sha a gunta a duk lokacin da suka samu wata takaddama tsakaninsu. Sa'in sadai ta fara kaurewa ne tsakanin ma'auratan a shekara ta 2018 biyo bayan ƙalubalantar matar tasa da ya yi saboda ta taka rawa wajen rura wutar wani fada tsakanin wasu da suke zaune a gida ɗaya bayan da ya yi mata fada, ita kuwa ta wanka masa mari saboda jin haushin ya yi mata fada. Tun daga wancan lokacin matar tawa ba ta shakkar ta ɗauki hannunta ta mare ni, duk kuwa da cewa ni ne mijinta, kuma wani lokacin har a gaban ƙannanta take sharara min mari da zarar na yi mata magana akan wani abu da ta yi ba daidai ba, a cewar wannan mutum. Da yake zartar da hukunci, alƙalin kotun Chief Henry Agbaji ya ce hukuncin da matar take yawan ɗauka akan mijin nata ba abin da za a amince da shi ba ne, a don haka ya raba auren nasu kamar yadda mijin nata ya buƙata. Sai dai ya umarci mijin da ya ringa biyan 4,000 a matsayin kuɗin ciyar da 'ya'yansu guda biyu a kowane wata, tare da ɗaukar nauyin karatunsu da sauran bukatunsu na yau da kullum.
To Allah ya kiyaye na gaba, Allah kuma ya raba mu da mijin hotiho. Can kuwa daga ƙasar Amurka, wani attajiri ne ya sayi silin gashin tsohon shugaban ƙasar Abraham Lincoln akan kuɗi naira miliyan 38 idan an canza da kuɗin Najeriya. Wakilinmu Ahmad Ali Abdullahi yana da ci gaban labarin.
An dai cire wannan gashi daga kan tsohon shugaban ƙasar Amurka Abraham Lincoln bayan mutuwarsa. Gashin mai tsawon inci 2 an dai cire shi daga kan tsohon shugaban ƙasar Amurka Abraham Lincoln don bincike akan mutuwarsa, bayan an kashe shi a wani hari da aka kai masa a garin Washington DC da ke ƙasar ta Amurka a shekarar 1865. Wannan gashi an ajiye shi tsawon shekara 155 kafin a fito da shi domin yin gwanjonsa. Gashin, wanda wani kamfanin gwanjon kaya mai suna RR Auction ne ya yi gwanjonsa, bayan da wani ɗan uwa ga matar Lincoln wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi binciken mutuwar shugaban ƙasar tare da shi, shi ne ya ajiye gashin bayan mutuwarsa. A cewar gidan talabijin na CNN, yanzu haka an siyar da gashin akan kuɗi sama da dala Amurka 81,000, wanda ya daidai da naira miliyan 38, sai dai kuma ba a faɗi wanda ya siya gashin ba.
To an gaishe ka Amadu. Ga takardar neman taimako ta Hashim Sani wanda yake buƙatar agaji na naira 30,000 cikon kuɗin aiki da za a yi masa a mafitsararsa asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam. Ya ce ya daɗe na nema, Allah bai sa ya dace ba. Na haka yake roƙon bayan Allah a kawo masa agaji. Sai kuma takardar neman taimako ta Sumayya Abdullahi mai neman naira 50,000 bisa aiki da za a yi mata asibitin koyarwa na Malami na Kano. Sai kuma Maimuna Abdullahi wacce ita kuma ke buƙatar kuɗin aiki naira 30,000 a asibitin Makka. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Sadiya Ibrahim wacce Allah ya jarrabe ta da wata lalura. Ƙwararrun likitoci a asibitin koyarwa na Malami na Kano suka ce sai an mata aiki, wanda kuma mahukuntan asibitin suka ce sai an biya naira 226,000 domin kammala wannan aiki. Kuma ta ce ba ta da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma wani matashi ya kawo naira 1,000 ya ce a nemi mara lafiya kowanne ne sadaka a bashi. Sakon ya iso, Allah ya saka da alkhairi ya ƙaro arziki. Sai kuma ƙungiyar matan nan ta taimakon juna da ke unguwar Darmanawa a nan Kano da ke kawo taimako, wannan karan ma sun kawo naira 2,000. Ubangiji ya muku sakayya a gidan aljanna ya kai mizani. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Ali Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Awal Hassan Muhammad da Yakubu Musa Kanwa, sai kuma Zinnira Garba Baban Ladi. Babban direbanmu na yau shine Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Ahmad Ali Abdullahi su ne suka sarrafa min na'ura domin ku ji ni rangadadau.
Nasir Salisu Zango sunana, nake muku sallama, bisalam.